Sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da kai a cikin shirin Duniyar Kimiyya. Shirin Duniyar Kimiyya shirin ne da ke zuwa daga kafa yaɗa labaran Guarantee Radio, hasken al'umma, mai yaɗa shirye-shirye kan mita 94.7 a zangon FM. Kamar yadda mai sauraro ya saba ya kuma sani cewar wannan shirin Duniyar Kimiyya muna tattauna batutuwa ne da ke da alaƙa da kimiyya, tun daga samuwar duniya, halittar ɗan adam, tsuntsaye, ƙwari, tsirrai da sauran dukkan abin da ke kewaye da wannan duniya tamu a sararin samaniya ko a doron ƙasa ko a cikin ruwa, amma a kimiyyanci, watan fahimtar masana ilimin kimiyya. Wannan ya ba mu damar kasancewa da masanin kimiyya Muhammad Ibn Abakar, ɗan mutanen Borno, wanda aka fi sani da Young Booster 01, kamar yadda yake a shafinsa na sada zumunta na TikTok da sauran shafuka. Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata mun karkare a batun samuwar duniya. Yau kuma za mu dora ne a batun planet. In an ce planet, wato duniyoyi kenan. Kamar da masana kimiyya suka ambata, suka sanar da mu, shine duniyoyi, watan duniyan nan ba guda ɗaya ba ce. Idan mun shiga cikin shirin, za mu ji wace duniya ce da wace duniya ce muke da ita. Muhammad Ibn Abakar, Young Booster 01, assalamu da masu sauraro.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Duniyar Kimiyya, na wannan wato ainihin tasha mai albarka, Guarantee Radio, mita 94.7 zangon FM.
To mai sauraro, kamar yadda ka ji Muhammad Ibn Abakar ya yi sallama, yanzu kuma zan ba shi filin kamar da na saba don yi sukuwar shi da zamiya shi kadai ya sha sharafinsa, ya ba ku ilimi ku kwankwada, wanda shirin dama don ku ake yi, musamman ɗaliban ilimin kimiyya da kuma sauran al'ummar duniya da ke fatan samun wannan ilimi na kimiyya. Young Booster 01, gare ka.
Kamar kullum, ni ne naku Muhammad Ibn Abubakar, wanda aka fi sani da Young Booster a shafin TikTok da ma sauran shafukan sada zumunta. Kuma maudu'in mu na yau shine wato planet, ma'ana duniyoyi. Idan aka ce duniyoyi, ba wai duniyar da muke ciki kaɗai ba, amma har da duniyar da suke makwabtaka da namu. Za mu yi bayani akan kowanne daga ciki, kuma wato za mu ga wato ainihin alakan da kowanne daga ciki yake da duniyar mu da kuma rana da duniyar mu yake zagayewa, insha Allah. Saboda haka yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Farko, muna da duniyoyi ne wato ainihin guda takwas wanda kowane masanin kimiyya ya yarda da shi. Sannan kuma akwai duniyoyi guda biyu wanda wato ainihin akwai wato ainihin bambancin ra'ayi tsakanin yadda da kuma rashin yadda akan cewa su ma duniyoyi ne. Na farko wato ainihin shine Mercury, sai kuma akwai Venus, na uku kuma akwai Earth, na huɗu akwai Mars, na biyar akwai Jupiter, sai na shida Saturn, sai na bakwai Uranus, sai na kuma na ƙarshe wato na takwas kuma shine Neptune. Wayannan duniyoyi suna a jeren giya ne dangane da wato ainihin kusancinsu da rana. Wato Mercury ya fi kusa da rana akan Venus, Venus kuma ya fi kusa da rana akan Earth, Earth kuma ya fi kusa da rana akan Mars, haka da dai sauransu. Saboda haka za mu fara da na farkon, wanda kuma shine fi kowanne kusa da rana, wato duniyar Mercury. A duniyar Mercury, kamar yadda wato ainihin sunan shi yake, duniya ne wanda yake kusa da rana, kuma saboda kusancin shi da rana, duniya ne da ya fi kowane duniya zafi, saboda inda kana kusa da rana dole ka fi kowane duniya saboda kusancin shi da rana. Wato orbit, idan aka ce orbit, wani layi da kowane duniya yake da shi wanda yake bi wurin yi wa rana ɗawafi. Kuma yadda muka sani cewa kowane duniyoyi daga cikin wanda na ambata suna zagaye rana ne, kuma wannan zagaye rana da suke bi suna bin orbit ne, ma'ana suna bin layin su ne wanda ba sa karkace mai. Kuma idan muka yi la'akari, za mu ga cewa wannan layi yana da matuƙar muhimmanci, saboda idan da ba kowa layinsa yake bi ba, da tuni duniyoyi sun ci gaba da yin garo da juna. Amma kowanne yana bin layin shi, shi yasa a kowanne ya tsaya wato ainihin a inda yake. Bayan nan kuma abu na gaba shine shi duniyar Mercury bai da wani wata, bai da wata kamar yadda muka sani duniyar mu yake da wata, shi bai da wata. Sannan kuma nisan tsakanin shi da wato ainihin rana ya kai kusan wato ainihin mile, wato miliyan 36, mile miliyon 36, ko kuma in ce kilomita 50, kilomita miliyan 58, kilomita miliyan 58, kuma in ce mile miliyan 36, wato nisan tsakaninsa da duniyar rana, da wato ainihin rana kenan. Sannan kuma bayan nan shi wato shi fi kusa da rana. Saboda ya da ya fi kusa da rana, sai ya fi kowane duniya zafi, amma kuma ya fi kowane duniya zagaye rana da wuri, saboda wato ainihin layin shi din da wato ainihin da yake kewaye rana din ya fi kowanne guntu, saboda yana kusa da rana. A hakan yasa yana iya zagaye rana a wato ainihin kwanaki 88 kacal. Mercury yana zagaye rana a kwanaki 88 kacal. Ma'ana dai idan dai kana duniyar Mercury, idan ka zaga, idan wato ainihin kwanaki 88 yayi, to ka cika shekara ɗaya. Ka kenan zaka yi kusan shekaru 200 ma dai, tunda kowane shekara ɗaya kwanaki da 88 ne. Kaga zaka yin kwanaki, zaka yi shekaru 200 babu ruwanka, saboda yana zagaye rana ne a kwanaki 88. Sai duniyan Venus, wato ainihin duniyan da wato ainihin bayan Mercury shine duniya na biyu da yake kusa da rana, kuma shi ma akan yi sa yana da wato ainihin hottest surface, yana da wato ainihin zafi sosai. Sannan kuma shi tsakanin shi da wato ainihin rana ya fi kusan mile miliyan 67, ko kuma in ce kilomita miliyan 108. Sannan kuma shi yana zagaye rana ne a kwanaki 225, yana zagaye rana a kwanaki 225. Sannan kuma shi ma duniyar Venus bai da wani wata, bai da wata kamar yadda wato ainihin duniyar mu yake da wata. Sannan kuma abu na gaba shine shi ana samun wato ainihin chemical na carbon dioxide sosai a duniyan Venus. Bayan nan kuma yana da wato ainihin abu na kiran shi da thick atmosphere. Sannan kuma yana da duwatsu sosai a ciki. Sannan kuma wannan thick atmosphere din akwai carbon dioxide sosai a ciki. Sannan shi ma yana nan wato ainihin siffan kwanduwa ne kamar yadda sauran duniyoyi yake, amma kuma yawanci a kan surface nashi mata amana yashin shi kamar ja ne hakan nan, ta yadda dai aka hango daga duniya, daga wato ainihin abun hangen nesa namu na Hubble telescope. Sai wato ainihin duniya na gaba, wato duniyar Earth, duniyan da fi kowane duniya kyau kenan, ko daga sararin samaniya kake kallo, saboda shine duniyan da muke ciki, kuma shine duniyan da yake iya wato ainihin yake iya supporting na life existence, ma'ana yake da wato ainihin damar rayuwa na abubuwan halittu. Hakan ne yasa yake da wato ainihin bishiyoyi da kuma ruwa da dai sauran abubuwa. Sannan kuma shi duniyan Earth ya nisan shi tsakanin shi da wato ainihin rana ya kai kusan mile miliyan 93, ko kuma in ce kilomita miliyan 150. Sannan kuma yana da wata guda ɗaya ne wanda ake kiran shi da natural satellite, ko kuma ake kiran shi da suna moon, ƙwace mai natural satellite, ƙwace mai moon. Sannan shi wannan moon ɗin yana zagaye duniyar mu ne, duniyar mu kuma yana zagaye rana ne akan orbit nashi. Amma ba wai zagaye rana da duniyar muke ba, shi karan kanshi akan orbit nashi yana spinning, ma'ana yana juyawa, wanda juyawan shi yake sa yake iya bawa wato idan zai ke juya wato ainihin gabansa ya dawo baya, bayan shi ya dawo gaba, a hakan kuma a yana zagaye rana din. Ma'ana idan ya juya ta Afirka yana kallon hasken rana, gari ya waye kenan. In ya juya Afirka kuma ta baya, ya juya wa duniya baya, a lokacin bayan san kuma wani kasa ne, a lokacin safen su kenan, mu kuma a wato ainihin sai muga dare yayi. Ina fatan kun fahimci yadda abun yake, wanda wannan juyawan shi, spinning nashi da yake yin, ana kiran shi da wato ainihin ana kiran shi da spinning. Shi kuma wannan spinning ɗin da yake yin shi ne ke determining, wato yake wato ainihin irgen ranaku kenan. Zagaye rana da yake yin kuma shi ne yake irgen shekara. Idan wato ainihin duniya ya gama zagaye rana gaba ɗaya sau ɗaya, a wato ainihin shine shekara ɗaya yayi. Kuma yana zagaye rana ne a kwanaki 365.25 a kowane shekara ɗaya kenan, kuma a ce kwanaki 365 da kwana ɗaya bisa huɗu, wato baya kai wato ainihin baya gama cika kwana in ko kuma ya kai rabin kwana, a kwana ɗaya bisa huɗu, wato shine kwana biyu, kwana ɗigo da 25. Bayan nan kuma shi duniyanmu yana da wato ainihin sinadarai da suke taimakawa rayuwa na halitta, irin su nitrogen, oxygen da kuma sulfur da dai sauran sinadarai, irin su hydrogen da dai sauransu.
Kuma shi duniyanmu yana da wato ainihin halittu sama fiye da yadda za ka yi tsammani, halittu na ruwa daban, na sama daban, na ƙasa daban. Kuma wato ainihin duniyanmu shi ke makwabtaka da duniyan Venus, kuma shi ne na uku da yake kusa da rana, kuma shi yasa wani lokaci ma muna jin zafin ranar sosai sosai. Duniya na gaba shine duniyan Mars. Sannan shi duniyan Mars tsakaninsa da rana ya kai kusan wato ainihin mile miliyan 142, ko kuma a ce kilomita miliyan 228. Kuma shi duniyan Mars shine yake dab bayan duniyan Earth, kuma yana zagaye rana ne a wato ainihin kwanaki 687, kwanaki 687, kusan wato ainihin shekara 2, kusan wato ainihin sai duniyar mu ya zagaye rana sau biyu, mana ya shekara 2 kafin duniyar Mars ke zagaye rana sau ɗaya. Bayan nan kuma shi duniyan Mars yana da wato ainihin wata guda biyu wanda aka fi sanin su da Phobos da kuma Deimos. Wannan wato ainihin watanni guda biyu suna nan kaman za a iya cewa duniyan, za a iya cewa kaman wato ainihin duwatsun astronaut ne. An ka ce astronaut shine wato ainihin wani dutse wanda yake da siffa ba na siffan kwanduwa ba, kuma ce spherical shape ba, sannan kuma bai kai a ce mishi duniya ba, sannan kuma yana zagaye duniyan da ke kusa da shi ne. Kamar yadda na gaya muku a cikin shirin da mu namu da ya gabata, na ce wato ainihin gravity, girman gravity, girman ka wato ainihin girman ƙarfin gravity ka. To ba su kai wato ainihin Mars girma ba, dole ya zama su ne suke zagaye Mars. Bayan nan kuma wato ainihin shi ma wato ainihin yana da duwatsu da wato ainihin suke da sinadaran iron, ko kuma ce iron oxide, wato ainihin shine wato ainihin shimfiɗan da yake da shi a duniyan shi. Kuma wasu masana kimiyya suka ce kamar shi ma zai iya wato ainihin supporting na life existence, ma'ana zai iya wato ainihin zama duniya da shi ma za a iya rayuwa a ciki. Amma ba gama tabbatar da haka ba. Kuma kwanan nan ina ga bai wuce ina ga wata ɗaya ko biyu ba da maganan nan da wato ainihin da aka samu aka ce duniya wato ainihin ƙasar Indiya ta samu ta harba jirginta na farko ya sauka a duniyar Mars, kuma ya sauka successfully, ma'ana ya sauka ba tare da wani abu ba. Kuma su ne wato ainihin kasa na farko ma suka taba harba wato ainihin jirgi ya sauka a wato ainihin wancan duniya, wanda wannan babban wato ainihin ci gaba ne musu.
To, mai sauraro, kada da ya ka sha'afa, kana tare da mu a cikin shirin Duniyar Kimiyya daga kafa yada labaran Guarantee Radio Hasken Al'umma, mai yada shirye-shirye kan mita 94.7 a zango na FM, inda muke tare da Muhammad Ibn Abakar Young Booster 01 kamar da ke a shafinsa na TikTok. Ni Munulan Albacirawi nake jagoranta gabatar da shirin, inda maudu'in namu na yau mai taken planet, wato bayani akan duniyoyi da muke da su. Muhammad, ina za mu ɗora?
Sai bayan nan kuma, bayan Mars sai Jupiter. Shi duniyar Jupiter shine duniyan da wato ainihin ya fi kowane duniya girma a cikin wato ainihin jerin duniyoyi da muke da su guda takwas. Ya fi kowane duniya girma. Girmansa zan iya baku misali, akwai wani wato ainihin alamar tabo a jikin duniyar Jupiter. To wannan alamar tabon kaɗai ya kai kusan duniyar mu sau biyu. Kun kuma aka ce za a wato ainihin cewa shi duniyar zai cire duniyar mu sau nawa a ciki, to kawai da yawa ne. Sannan shi tsakanin duniyar Jupiter da rana ya kai kusan wato ainihin mile miliyan 484, ko kuma yance kilomita miliyan 778. Sannan kuma shi yana da wato ainihin watanni sun kai kusan guda 100, amma watannin da wato ainihin aka wato gano su sun kai kusan guda 79. A cikinsu akwai wato ainihin babban watan su mai suna Galilean. Sannan kuma akwai sauran watanni mai irin su Io, irin su Europa, irin su Ganymede, irin su Callisto da dai sauran wato ainihin sunayen watannin shi da dama. Bayan nan kuma shi wato ainihin duniyar Jupiter yana zagaye rana ne wato ainihin bayan wato ainihin lissafin shekara na duniyar mu shekara 11.9, ma'ana sai duniyar mu ya zagaye rana kusan so 11 kenan da ɗigo tara, a ce ma dai 12, kafin duniyar Jupiter yake zagaye rana sau ɗaya. Hakan ba yana nufin idan kana duniyar Jupiter bai wuce wani shekaran ka 4 ko 5 zaka yi ba zaka mutu. Ba don komai ba, saboda gaba ɗaya kowane zagayewan shi sau ɗaya ya ga kusan wato ainihin zagayewar duniyar mu so 11 kusan zuwa 12, ma'ana shekara 11 kusan da ɗigo tara. Kaga wato ainihin saboda nisan da yake da shi ne da duniyar mu. Kuma ana samun sinadarai irin su hydrogen da helium wato ainihin a shimfiɗar da duniyar na Jupiter. Bayan nan kuma shi wato ainihin yana da wato ainihin pole, ko zan ce menene, da ya sa yake wato ainihin ba kaman launin, ba kaman siffan kunduwa yake ba, ya ɗan bambanta haka kaɗan. Bayan nan kuma wato ainihin sai mu je duniyar mu na gaba, duniyar Saturn. Shi duniyar Saturn shine duniyar da yake bin duniyar Jupiter dab. Kuma duniyar Saturn yana da nisa tsakanin shi da rana da yake kusan mile miliyon 886, ko kuma a ce wato ainihin kilomita biliyan 1.4. Kaga daga duniyar Saturn kafin ka je rana kenan lokuta ne ba kaɗan ba. Bayan nan kuma shi duniyar Saturn yana da watanni kusan guda 82, wato watannin da aka gano su kenan ma, saboda zai iya yiwuwa ko wasu watannin da ba a gano su ba, tunda dai hange hange muke ta yi a duniyan, a wato ainihin a na'urar hangen nesa mu na Hubble Telescope. Shi duniyar Saturn yana zagaye rana ne a wato ainihin lissafin duniyar mu shekara miliyan 29.5. Ma'ana sai dai duniyar mu ya zagaye rana kusan sau 30 kafin duniyar Saturn yake zagaye ranar shi sau ɗaya, saboda wato ainihin nisan da yake da shi da duniyar mu da kuma yasa orbit nashi yake da girma sosai. Bayan nan kuma a duniyar Saturn ana samun sinadarai irin su shi ma hydrogen da helium da dai sauran sinadarai, ko kuma ce sauran compounds mabambanta. Sannan kuma shi ma Saturn yana da wasu ƙananun duwatsu wanda kowane dutse guda ɗaya ya kai kusan girman tsauni na duniyarmu, wannan ake kiransu da Saturn ring. Suna kamar su ma suna mai ɗawafi ne, ko kuma in ce su ne watannin da wannan basali ba, amma suna ana kiran su Saturn ring. Wayannan Saturn ring ɗin dutsunoni ne wanda daga nesa zaka ɗauka kamar wasu yashi ne, amma kowane ƙwayan dutse guda ɗaya haka ya kai kusan girman tsauni na duniyarmu. Sannan faɗin duniyar Saturn ya kai kusan ka jera duniyar mu sau tara ne. Sau tara fa, ka jera duniyar mu sau tara shine kawai tsayin faɗin duniyar Saturn. Ba a ma magana akan wasu abubuwa daban. Kaga duniyar Saturn shi ma yana da girma, kuma zan iya cewa shine duniya na biyu da ya fi kowane duniya girma bayan duniyar Jupiter. Sai duniya na gaba, wato duniyar Uranus. Shi duniyar Uranus shine kusan na zan ce na bakwai ba da yake wato ainihin kusa da rana. Kaga kenan yana da nisa da rana ma dai. Kuma duniyar Uranus nisan shi da rana ya sa ma babu haske, wato ainihin haske rana ko zafin rana ba iso shi yake yi ba, saboda yana da nisa da ya kai kusan mile biliyon 1.8, ko kuma ce kilomita biliyan 2.9 tsakanin shi kawai da rana. Kuma yana da wato ainihin wata wanda muka zaka gano guda 27, wanda wannan watan a cikinsu akwai watannin da aka fi sanin su, wato watan Titania da kuma watan Titania kai Titania, watan Titania da kuma watan Oberon, watan Titania da watan Oberon. Wayannan wata guda biyu suna ɗaya daga cikin watanni da aka fi sani a watanni da duniyar Uranus ke da shi. Kuma bayan nan shi duniyar Uranus, saboda nisan shi tsakanin shi da wato ainihin rana, yana iya zagaye rana ne fa a lissafin wato ainihin kwanaki na duniyarmu a shekara 84. Ma'ana dai sai wato ainihin duniyarmu ya zagaye rana kusan sau 84 kafin duniyar Uranus suke zagaye ranar shi sau ɗaya. Kuma shi duniyar Uranus yana da wasu sinadarai da suka hada da su methane wato da kuma helium da hydrogen shi ma. Kuma wanda hakan ya sa methane yana iya sa wato ainihin duniyar Uranus a kalle shi kamar blue green a kalo, saboda wato ainihin sinadarin methane ɗin da ya yawa a duniyar Uranus. Sannan kuma shi sai na gaba, ko kuma ce na ƙarshe, duniyar Neptune, wanda shine duniyar da yake da nisa da rana fiye da kowane duniyoyi, saboda shine duniya na ƙarshe, wanda hakan fa ya saka fa duniyan a daskare yake saboda sanyi, saboda in dai zafin rana baya iso ka, kaga sai da kankarai kankara. Duniyar Neptune yana da sanyin da kafin ka iso shi zaka daskare. Sannan duniyar Neptune nisan shi tsakanin shi da rana ya kai kusan wato ainihin mile biliyan 2.8, Ko kuma ce kilomita biliyan 4.5, wanda an san shi da wato ainihin watanni. Yana da wata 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 daban-daban har guda 14, wanda wata wanda aka fi sani a cikin wannan watanni shine Triton. Kuma shi duniyar Neptune yana zagaye rana ne a kwanaki 165, shekara a shekaru 165 a lissafin kwanaki na duniyarmu. Ma'ana dai duniyarmu sai ya zagaye rana sau 165 kafin shi karan kanshi duniyar Neptune yake zagaye rana sau ɗaya. To wannan fa yana nufin duniyar Uranus da kuma duniyar Neptune, wato idan kana cikin duniyar Uranus ko kuma kana cikin duniyar Neptune, idan ka kalli shekara ɗaya ba lallai ne ka kalli shekara na biyu ba, saboda gaba ɗaya dududu shekarun kama guda nawa ne da za a ce wai shekara guda ɗaya ya wato ainihin sai an yi shekaru na duniyar mu sau shekara 165, shekara 165. Bayan nan kuma sai bayani akan duniyar Pluto da duniyar Eris da kuma dalilin da yasa ba sa cikin jerin duniyoyi da wato ainihin aka san su. Wasu kuma suka ce a shine duniya na tara da duniya na 10. Wato dalilin anan shine a shi duniyar Pluto an ma gano shi ne a wato ainihin shekara na 2006. An gano shi ne shekara na 2006, wato ta sanadiyar International Astronomical Union, wato IAU, da wato ainihin suka gano duniyar Pluto da duniyar Eris. A bayan nan kuma duniyar Pluto da duniyar Eris ana iya kiransu da dwarf planet, wato saboda kankantansu. Sannan kuma da duniyar Pluto da duniyar Eris da ma Neptune gaba ɗaya, kamar yadda na faɗa muku, dukan kankara ne lulluɓe su, kankara ne lulluɓe su gaba ki ɗaya, ba don komai ba saboda nisan da suke da shi da wato ainihin zan iya cewa da wato ainihin rana. Nisan da suke da shi da rana ya sa duniyar suka kasance ba sa wato ainihin samo zafin rana. Kuma idan ba sa samo zafin rana, dole su kasance suna cikin kankarewa gabaki ɗaya. Abu na gaba da za ku so ku sani shine an yi tufaki, wasu kuma sun yi wato ainihin magana akan cewa akwai wasu halittu da suke wato ainihin rayuwa a wayannan duniyoyi, wasu kuma suka ce babu. Ba a dai gama tabbatar da cewa akwai halittun ko babu ba, amma halittun alien ta kusa zama kamar akwai shi, saboda wasu alamu da ake ta gani na yau da kullum da ake ta compiling, ake gano cewa kamar halittun nan na aliens din fa kamar da gaske akwai su, a wato ainihin kamar da gaske suna existing. So ba gama tabbatarwa ba, ba za a ce gashi nan ba, amma kauli mafi rinjaye shine da akwai wasu halittu bayan wato akwai wasu halittu na superhumans, wato wanda suka fi mu wato ainihin kaifin basira, wanda daman ai mun san akwai halittu daban-daban, amma halitta da take su ta goga basiranta da na halittar dan adam. So ba a gama tabbatar da wannan ba, ba za a ce gashi nan ba. Wayannan duniyoyi gaba ɗaya da muka lissafa suna cikin wani galaxy guda ɗaya ne da aka sani shi da Milky Way galaxy. Shi kuma wannan Milky Way galaxy shine kusan galaxy wato ainihin mafi kusa, ko kuma ce shine galaxy da muka sani, saboda shine yake cikin duniyar mu. Kamar kullum, bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.
Masha Allahu la quwwata. Tamat bihamdillah. Mai sauraro, a nan za mu ja labulan wannan shiri kamar yadda ka ji mu da Muhammad Ibn Abubakar Yon Musta Owan, inda mana fashin baki da bayanin rabe-raben duniyoyi, watan planet a dunkule. Idan Allah kai mako mai zuwa, za ka ji mu da sabon maudu'i. A madadinsa, sunana Manulan Albashirawi da ke shirya na kuma jagoranci gabatar da shirin nake cewa mu haɗa wani mako.